Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne za mu magana ne game da Trigger a MySQL, okay? So Trigger na baka dama ne kai inserting na abin nan, insert, update, delete da dai sauransu, okay? So a cikin table naka, okay? So sannan Trigger na baka dama ka duba data ɗinka da ke cikin table, ka gano kai idan irin da wani error ko na abu kai fix da dai sauransu, okay? So na so wannan jawabin ba lalle kowa ya understanding me nike nufi kai tsaye ba. So mu je ga bidiyon sai mu ga abin da za mu yi, sai ku gani, okay? So yanzu bari zo daga nan kamar kuke gani, zo in ce select. Idan na ce select kamar kuke gani, so zan zo in ce select all, sai in zo in ce from, select all from, sai in zo in ce employee, okay? So table din muna employee za mu yi aiki da shi a nan, okay? So idan muka yi select dawa ga table nan muna da shi mai suna employees, okay? So yanzu a cikin table ɗin na employee, so a yanzu bari mu ga yanayin da zan baku example. Bari mu ƙara wani abin nan mai suna, kamar yadda kuke gani nan muna da employee ID, first name, last name, weekly job. Bari mu ƙara hire date for example. So bari mu zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. For example, bari in dawo daga nan wurin. So sai in zo in ƙara hire date, okay guys? So bari in zo in ƙara hire date, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu bari in zo in ce alter, okay? In na ce alter kamar yadda kuke gani zan zo in ce table. Bari mu gani alter table, okay? In na ce alter table kamar yadda kuke gani sai in zo in ce employees, okay? Alter table employees kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce add, okay? Add. Idan na ce add kamar yadda kuke gani sai in zo in ce columns, okay? Zan zo in ce add column, zan ƙara wani column for example. So zan zo in ce add column kamar yadda kuke gani. So sunan column din bari mu bashi suna salary for example, okay? So bari mu bashi suna salary, okay? So ma'ana irin kamar total, kun ga nan mun fitar da employee ID, first name, last name, weekly job da dai sauransu. To a ce for example nan mun ce a wannan a weekly pay ɗin nan muna biyan ma'aikatan mu kuɗi duk sati for example. So I'm sorry, duk sati muke biyan. To duka in muka yi total a shekara nawa za su samu a wannan a sati sati mai biya su, okay? So shine lissafin da za mu yi dai, okay guys? So lafiya lau ne. So kamar yadda kuke ganin za a wurin bayan wannan yanzu za mu zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani sai in zo in ce decimal, bari in bar shi a decimal. So bari in zo in ce decimal, okay? So ina ce decimal kamar yadda kuke gani bari in bar shi a ina ganin 10 digit ya kai, bari mu bar shi a 10 digit. Bari mu gani, bari mu gan shi a okay. So bari mu bar shi haka, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Sai mu zo, to kamar yadda na gaya muku akwai muna da wannan. So yanzu a nan wurin zan zo sai tashi after, bari mu gani, zan zo in ce after, okay? So a nan wurin kun lura muna da weekly pay, muna da wannan da dai sauransu. So zan zo in ce after week, bari mu gani, after weekly pay, okay? So ina so ne ya zo gaban weekly pay ɗin nan ya tsaya. So shi yasa za mu yi amfani da yanzu ina son aka zo first name, employee ID, first name, last name, weekly pay. So a nan wurin kawai tsakanin weekly pay da job ɗin nan nake so ya fito shi salary din wace. So shine zan zo in ce after weekly pay kamar yadda kuke gani. Wannan din na muku shi a tutorial din ba ina ganin dai, okay? So bayan mun saka wannan kamar yadda kuke gani, so abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, so bari mu gani, yanzu bari in dan saka semicolon nan. So yanzu bari mu executing, okay? So successful, za ga cewa yanzu ga nan mun creating din wani abin nan mai suna salary, okay? So yanzu abin da za mu yanzu a nan wurin, so for example bari mu zo a nan wurin. So wannan zai baka dama ne, for example muna so mu ce so duk mutum ɗaya, misali Mubarak Musa Bashir, Mubarak Bashir Musa Abubakar, a ce dukansu abin da suke samu a wata, for example $10 nake, misali in ce $10 nake so rinka ba su a wata, a sati kai. So in na calculating duka a shekara for example zan ce, ko kuma in ce duka a sati ne calculating nawa za su samu for example wannan $10 din. So for example bari mu dan yi wani analysis a nan wurin, bari mu ce $10, $10, 10 dala goma, dala goma so huɗu. So idan ka haɗa kun ga zai ba mu dala 40 kenan ko? So za su samu $40 kenan. Za mu ce to za su samu $40 a sati for example. So yanzu bari in zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So wannan automatically maimakon in ta zuwa ina update, ina duba ina cewa to wannan idan ya samu $9 a so huɗu a sati zai samu kaza, sai in zo in sa a nan. Wannan idan ya samu dala kaza zai samu kaza. So zan yi amfani da trigger, zan yi amfani da wannan method ta yanda kawai kai tsaye MySQL ita za ta rinka seta mun. Da zarar na saka kuɗi a nan wurin kawai MySQL za ta ce so in ya samu linkin wannan kuɗin so kaza a shekara ko kuma a sati kaza zai samu, okay? So shine zai fito a wurin salary ɗin nan, kun gane? So abin da za mu yi kenan. So yanzu bari in zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin for example. So bari in zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani in goge wannan. So zan zo daga nan sai in zo in ce update, okay? Zan zo in ce up, okay? Zan zo in ce update. Idan na ce update kamar yadda kuke gani yanzu a nan zan zo in ce employees, update employees, table din mu kenan mai suna employees. To idan na ce update employees sai in zo in ce set, okay? Update employees zan zo in ce set, sai in zo in ce salary, Salary ko? So za mu zo mu ce salary. Idan muka ce salary kamar yadda kuke gani, so sai mu dawo daga nan wurin, bari mu gani. So in muka ce set salary, za mu zo daga nan sai mu zo mu ce equals to. In muka saka equals to kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce weekly, okay, weekly pay. So biyan da muke musu duk sati, for example. So za mu zo daga nan wurin sai mu zo mu ce times, okay? So za mu ce times, for example, okay? So yanzu a nan wurin za ka yi calculating. So a sati, a wata, duk sati muna biyan ka $10, for example. So a wata za ka haɗa dala nawa kenan? Muna da sati huɗu, muna da sati huɗu ne a wata. So for example, idan ka haɗa duka zai baka $40 kenan a wata ɗaya, okay? So za mu zo mu ce $40, for example, okay? So $40 weekly pay times 40, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, I'm sorry. So ni kai kun san fari ba wani gwani ba ne a maths nan dai, in kun tsaya ku tsaya ku fahimta da kyau. A nan wurin kamar yadda kuke gani, for example, a sati ana biyan ka $10, okay? A sati, duk sati kana samun $10 a nan wurin. Da nan naka ma ba mai $10 ko hai dala 9 ne, okay? So a misali da nake muku, a sati ana biyan ka $10, okay? So a sati ana biyan ka $10. Idan na ce a sati ana biyan ka $10, for example, yanzu a nan wurin, to a linka wannan a sati, a ce to idan aka hada a wata nawa zaka rinka samu, ko kuma a ce a shekara kamar yadda kuke gani. So shine dai, okay? So yanzu for example bari in zo in ce plus. So ga dai magani, just example ne wannan, ku za ku tsaya ku karasa lissafa, ya danganta sai irin haka ta kama ka kana rubuta wani database, so za ka tsaya ka natsi ka lissafa wannan, okay? To kamar yadda kuke gani yanzu a nan lafiya launi. Idan na saka wannan kamar yadda kuke gani, so yanzu zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, yanzu ina executing. Wow, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wuri ina executing, za ga automatically ga idan kamar yadda kuke gani complete wannan salary. Wannan MySQL ta seta mana, ta ce mana wanda yake samun dala 9 ɗin nan, wanda yake samun dala 9, ga idan kamar yadda kuke gani, so total salary din shi abin da zai kasance a wata, okay, a shekara kenan ko nan na lissafa ina gani, so zai samu $399, okay? So $399 idan aka yi times so 40, okay? Wannan dala tara taran ai times ɗin ta 40, so zai samu $399. Abinda nake so ku gane kenan, okay? Ma'ana idan ya samu dala tara tara nan linki kamar yadda kuke gani 40 ga nan, so shine zai samu $399, okay? So wannan dai shine kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So normally, so yanzu zaka muka iya creating trigger. Na san dai kun fahimta wannan wurin abin nan, kakku rude, ban san ni ina sai ina tutorial in ga kowa na tafiya zanzan ana fahimta, kuna ji? So for example na wannan ya samu dala takwas takwas ake samu duk sati ko? So dala 8.99 idan ya same su linki 40 kamar mun ce times ko, in ya same su linki 40, so zai kasance cewa yana da dala 359 in ya same su linki 40, okay? So lissafin kenan. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sannan so zaka iya creating triggers kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Yanzu bari in zo in goge wannan kamar yadda kuke gani. Zaka iya creating triggers. Yanda zaka iya creating triggers kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, to kawai zaka zo ka ce create, okay? In ka zo daga nan wurin zaka zo ka ce create kamar yadda kuke gani. Bayan ka ce create, sai ka zo ka ce triggers, okay? Create trigger, okay? Idan ka ce create trigger kamar yadda kuke gani, to for example bari in bashi suna for example before, bari in zo in ce for example bari in bashi suna for example before, okay? In na ce before kamar yadda kuke gani, so sai in zo in ce before weekly, bari in gani, bari in zo in ce before weekly pay, okay? I'm sorry, before weekly pay. Alhamdulillah, okay? Idan na ce before weekly pay kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce update, okay? Kamin yi update kenan, okay? Kamar yadda na gaya muku, akwai before, inside, update da dai sauransu, okay? So kamar yadda kuke gani akwai before, after, inside, wa da dai sauransu, okay? So kamar yadda kuke gani idan na ce before, so yanzu barin da daga nan sai yanzu in ce before, okay? So za mu da daga nan mu zo mu amfani da before, okay? So kamar yadda kuke gani wannan triggers name din ne dai, wannan ya danganta, zaka iya saka mishi sunan da kake so a nan wurin. Ni dai na sa before weekly pay update, da dai tsayi sosai, ba dole ba ne ka sa. So kamar yadda kuke gani yanzu barin zo daga nan zo in ce before. Idan na ce before kamar yadda kuke gani yanzu sai in zo in ce update, okay? So before update kamar yadda kuke gani, in na ce before update sai in zo in ce on, sai in saka table name ɗina employees, okay? Employees, okay? So kamar yadda kuke gani before update employees kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin for example. So lafiya launi yanzu bari in gani. So yawa, so normal ne dai, bari in bar shi a haka ina ganin. So nan za mu zo mu seta mishi row. Misali in row ɗaya ne zaka iya canza shi, amma ne duka rows ɗin muke so su canza. Ma'ana kamun a zo a updating ko a canza wani abu, just kawai kasance cewa by default duk sanda users ya zo, for example yanzu in ce na ƙara ma, ina son ƙara ma mutane na salary, in ce na ƙara musu $1, so ina sawa kawai kai tsaye duka zai yi replacing kaf nan salary za su hau duka da sauran. So shine wannan amfanin before din, okay? Da muka saka before update menene ga muka ce on employees ko, okay? So muna so ne duka rows din lokaci ɗaya su rinka canza. To saboda haka za mu zo mu ce for Za mu zo mu yi amfani da for each, okay? For each now, okay, rows. So idan muka saka for each rows kamar yadda kuke gani, so lafiya lau. Zarar mun saka for each rows kamar yadda kuke gani, so dukkan rows din complete, duk sanda muka zo muka update, muka ƙara albashi, misali muka ce $10, muka saka sabo ya zo ya shiga ko kuma waye da sauransu, dukkan rows din kai za su rinka updating, wannan salary din kai tsaye zai rinka updating dukan su, okay? So kamar yadda kuke gani, zanen mun ce for each rows kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu zo mu ce set, okay? Za mu zo mu ce set kamar yadda kuke gani. Muka ce set kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce new, okay? Set, bari mu gani, za mu zo mu ce new, set new, za mu zo mu saka dot. In muka saka wannan set new kamar yadda kuke, sai mu zo mu ce salary, okay? Set new salary, okay? In muka ce set new salary kamar yadda kuke gani, so yanzu lafiya lau ne. Sai mu zo mu ba da space, sai mu ce equals to, so sai mu zo mu sake cewa new, for example, okay? I'm sorry, kamun nan bari mu buɗe parenthesis, okay? Sai mu zo mu sake cewa new, okay? Bari mu zo mu sake cewa, for example, new, sai mu zo mu ce dot, okay? Sai mu zo mu ce weekly, okay, weekly pay, okay? So kamar yadda kuke gani, da zarar mun saka weekly pay kamar yadda kuke gani za a nan wurin, for example, so bari mu zo mu saka wannan, okay? So bari mu zo mu yi amfani, okay guys, I'm sorry. So me wannan kuma sticky, so I just forget, let me, bari in kammala, okay? So kamar yadda kuke gani za a nan wurin, zan zo in ce times, okay? Bari mu gani ne times kamar yadda kuke gani a nan, for example zan ce 40 kamar yadda muka yi wancan, okay, for example. So idan muka saka wannan kamar yadda kuke gani, so nan wurin muna so ne a duk sa'ad da muka saka new salary, for example muka ƙara ma ma'aikatan mu salary ko kuma muka sako wani sabo, kai tsaye kawai ya mana updating kuma ya linka ma wannan ma'aikacin times kaza, for example kamar times irin 40, duk da yadda ya kamata in ka lissafa irin a shekara nawa zai samu. So weekly dai complete ne namu shine muke nufi, okay? So game ta kuke ganin za a nan wurin, kamar ta kuke ganin zan zo in saka wannan, so yanzu za mu executing, wanda idan muka executing yanzu kai tsaye yayi creating. Ga nan kamar ta kuke gani, ga yana ya zo ya ce mana create trigger before waye weekly. So yanzu mun creating triggers kamar ta kuke gani. So domin ganin triggers shi ba wai irin da za mu zo mu ce irin select all from kaza ko kuma mu zo mu ce show, I'm sorry, wai da dai sauransu ba. So shi da show za mu yi aiki, I'm sorry. So kawai za mu zo daga nan mu zo mu ce show. Idan muka ce show kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce triggers, okay? Show triggers kamar yadda kuke gani. Zarar mun saka show, I'm sorry, na ce kuma tabs, okay? So bari in zo in ce show, bari mu gani, show triggers, okay? Idan muka saka shi kamar yadda kuke gani, yanzu idan muka executing, to za ku ga sabon triggers din mu nan, ga sunan shi nan, before weekly update menene, ga nan mun zo, ga nan update employees waye waye dai sauransu, ga nan kamar yadda kuke gani. To wannan shine da zaka create triggers. So bari in ƙara baku another example. So sai mu haura, okay, mu je gaba kuma, tunda yanzu muna kan before ne, okay? So sai mu je abu gaba, okay? So kamun nan ba yanzu bari in zo in ƙara baku another example. So for example bari in zo in yi updating din employees ina, for example yanzu a nan wurin bari in zo daga nan, for example zo in ce select, okay? Bari in zo in ce kamar for example select, okay? Bari mu gani. Bari in zo in ce select. Idan na ce select kamar yadda kuke ganin za nan su, bari in zo in ce all, select all, sai in zo in ce from, select all from employees, okay? So idan na ce select all from employees kamar cikin ne executing, so za ku ga cewa yanzu for example bari in zo in updating din Mubarak Musa ɗin nan. So for example Mubarak Musa ɗin nan kamar yadda kuke gani, for example yanzu a nan wurin shi in kun lura a nan wurin ya biya dala 90 ne, ya biya dala 90, dala 9.99 for example. So bari in zo in yi updating din shi for example ku gani yanzu. So yanzu bari in dawo daga nan kamar yadda kuke gani, yanzu bari try updating, za ku gani yanzu in muka shigar kai tsaye kai tsaye, saboda mun creating triggers before, okay? So kawai before ma'ana kamun, ma'ana by default kawai da zarar mun updating kai tsaye zai da cewa mun seta wannan, mun seta triggers, kai tsaye kawai zai yi updating ya shiga. So bari mu muku example yanzu, bari mu zo mu yi updating mu gani triggers din da muka seta yanzu yayi. So yanzu za mu zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, bari mu gani, bari mu zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, okay? Bari in dawo daga nan wurin, okay guys, I'm sorry. So okay, I'm sorry, minti, okay? So bari mu gani, okay? Yanzu bari mu zo mu kasa. Idan muka yi kasa kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, bari in zo daga nan wurin, okay? Bari in zo daga nan wurin in seta wannan din. So bari mu zo mu jarraba updating mu gani. So bari mu ga ID number 1 ko 2 ma ya kamata mu update shi daidai. Okay, so bari in yi amfani dai da number 1 din kawai, Mubarak Musa din. So abin da za ka yi kawai yanzu a nan wurin, za ka zo daga nan ka zo ka ce update, okay? So kun san abin ne ya mana yawa, har ruwan ido muke, ga su har guda bakwai ne ko. So za mu zo mu ce update. Idan muka ce update kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, I'm sorry. So just bari na daga nan wurin update. Idan muka ce update, za mu zo mu ce employees, okay? Update employees kamar yadda kuke gani. So sai mu dawo daga nan sai mu zo mu ce set, okay? Idan muka ce set kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce weekly, set weekly pay, okay? Sai mu zo mu ce set weekly pay kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce equals to. So bari mu gani, for example zan ce ina so in maida shi For example, bari in ce ina son in maida shi $30, for example, okay? Ina son in maida shi wannan, for example, bari in ce $30 shi Mubarak Musa, for example, nake so. So zan zo in ce, for example, $30, okay? Zan zo daga nan sai in zo in ce where, okay? Zan zo in ce where. Idan na ce where kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce employee ID, ga nan kamar yadda kuke gani. ID din wannan Mubarak Musa, employee ID ga nan ko shine number 1. So zan zo in ce employees ID. Idan na ce employee ID kamar yadda kuke gani, zan zo in ce equals to. In na ce equals to, sai in ce 1, in saka ID din shi kenan. Wanda ba da rana saka ID din shi, yanzu bari zo dan saka semicolon a nan. So yanzu bari dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. Nan ma bari mu dan zo mu saka mishi semicolon, okay? So yanzu bari mu executing ku gani. So kai tsaye za ku ga cewa yanzu ga yanan lafiya lau yayi updating, ya zama na ya mun ce to yanzu Mubarak Musa dala 30, for example, idan muna bashi dala 30, so kun ga abin da zai hada idan aka linka dala 30 so 40 da muka ce a creating trigger din da muka yi. Idan aka linka dala 40, I'm sorry, idan aka linka dala 30 so 40, so abin da za ta bayar kenan, za ta ba da dala 120. Za ka iya samun calculator ka rubuta. Idan aka linka dala 40 so 100, so idan aka linka dala 30 30 so 40, so za ta baka dala 100, 1,200, I'm sorry, 100 and 1 and $200, ga yanan kamar yadda kuke gani. So abin da za ta bashi kenan, okay? So abin da zai rinka samu kenan a duk sa'ad da idan muka biya shi so sati a sati 40, for example, idan muka biya shi a sati 40, so zai samu dala 100, 1,200, okay? So shine lissafin da nake muku. Yanzu bari mu gani, yanzu bari mu canza mu ce to, for example, idan muka biya shi dala 50 50 a sati 40 fa, yanzu bari mu executing ku gani. So kun ga abin da zai samu, zai samu dala 2,000 cip cip. Ga nan kamar yadda kuke gani, zai samu $2,000, okay? Ga yadda kamar yadda kuke gani. So abin da zai samu kenan. So wannan shine game da wannan kamar yadda kuke gani. So za kuma mu iya zuwa, for example, mu ce so muna so mu yi ma ma'aikata ƙarin salary, for example, okay? Mu ce so muna so muke ma ma'aikata ƙarin salary, for example. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu zo mu buɗe wannan kamar mu goge wannan, okay? In muka goge wannan kamar yadda kuke gani, za mu zo daga nan sai mu zo mu ce, za mu zo mu ce week, bari mu gani, za mu zo mu ce weekly, okay? Bari mu zo mu ce weekly pay. Idan muka ce weekly pay kamar yadda kuke gani, so za mu zo daga nan sai mu zo mu plusing, za mu zo mu ce plus for example $5, okay? Weekly pay, bari mu zo mu ce plus $5, okay? To idan muka ce weekly pay plus $5, so yanzu mu example muna so mu kakkara mu muna yanzu mu example mu ce to nan wurin wannan muna bashi dala 50, wannan muna bashi dala 8, wannan bakwai. So muna so mu musu ƙarin kuɗi, for example ƙarin kuɗin biya. So misali muna so musu ƙarin kuɗin biya, so za mu ce so muna so mu ƙara ma kowa dala biyar biyar. So yanzu idan muka dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, idan muka dawo daga nan kamar yadda kuke gani, za mu zo mu executing wannan. Okay guys, I'm sorry. So ya dan ba mu error. I'm sorry, na manta. Ba mutum ɗaya za mu ƙara ma ba, shi yasa ya ba mu wannan error ɗin. Just misali duka ma'aikata muke so mu ƙarin dollar, so za mu zo mu cire wannan where ID ɗin, okay? In muka cire shi kamar yadda kuke gani za a wurin, bari mu executing. Wow. So kamar yadda kuke gani yanzu a wurin gabaki ɗayan su kowanne idan aka ƙara mishi dala biyar biyar ɗin nan, to ga nan kowanne nan mun ƙara mishi dala 5, ga nan kamar yadda kuke gani. Duka kuɗaɗen wannan ya zama dala 60, wannan ya zama dala 18, wannan waye duka da mun ƙara musu biyar biyar. Sannan kowa ga adadin abin da zai ɗiba. Shi yanzu wannan idan aka ƙara mishi, idan yana samun dala 60 a rana shi wannan Mubarak Musa, so abin da zai ke ɗiba a idan a so 40, idan muka biya shi a sati 40, abin da zai ɗiba shine dala 2,400. Kun ga ko ai ya samu kuɗi, guys. So shi ne dai, okay guys, so lafiya launi. So gabe ta kuke gani yanzu a nan wurin. To wannan dai shi ne game da wannan. So bari mu gani yanzu, bari zo in ƙara baku another example mu gani. So bari mu gani yanzu, bari zo in ƙara baku another example. Ina ganin bari mu zo mu amfani da insert kuma mu zo mu ce before insert, for example. So wannan shi kuma ina ganin abin da za a yi, bari mu zo mu goge wannan gaba ɗaya. So wannan bidiyon na sani zai yi tsayi sosai, amma dai duk irin tsayin da ya dai normal ne kawai, okay? So yanzu bari zo in ce delete, okay? Yanzu bari zo in kamar cikin in zo in ce delete, okay? Bari za mu try deleting wani rows guda ɗaya ne kamar kuke gani. Za mu try deleting ko Mubarak Musa nan ne ina ga. So bari mu zo mu try delete, bari mu zo mu ce delete from, okay? In muka ce delete from kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce employees, okay? Delete from employees kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce where, okay? Delete from employee, bari mu zo mu ce where employees, okay? Where employees ID, okay? So bari mu zo mu ce ko kuma ko dai mu yafe Mubarak Musa ne mu goge wani, okay? Just bari mu kaɗa shi, okay? Ko kuma kai Mubarak Musa fa ya samu kuɗi, bai kamata mu cire shi kai ɗaya ba. So bari mu cire Yusuf ɗin nan, okay? Wa yake da suna kai kaddara ta faɗa ma Yusuf Isa ko employees ID ɗin shi 6, bari mu cire shi, okay? So idan muka ce where employees ID, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce equals to 6, okay? Bari mu zo mu ce equals to 6. Just wanda kace so ka cire a nan, kawai ID shi zaka sa in ka saka equals to ɗin nan, okay? Equals to 6. So yanzu abin da za mu yanzu a nan wurin, so bari in zo in ce select, okay? Select, in na ce select, bari in je select all, sai in zo in ce from employees, okay? So select all from employees. Yanzu idan ne executing wannan, za ka ga cewa babu. In ka zo daga nan 1 2 3 4 5, ba 6, sai dai 7, ma'ana mun goge shi kenan, okay? So ya ma sunan shi? In za mu dawo da shi Yusuf Isa ko kan manta suna, kila mu dawo da shi nan gaba, dan example ne kawai za mu yi, okay? So yanzu abin da za ka yi kawai yanzu a nan wurin, za mu zo mu sa creating sabon trigger. So shi kuma wannan trigger din za mu yi amfani ne da before insert. A zaman yi amfani da before normal, so yanzu za mu zo mu yi amfani da before insert, okay? So yanzu za mu zo mu ce, for example, idan muka zo za mu ce bari mu dawo daga nan kamar yadda kuke gani. So bari mu zo mu goge wannan duka. So yanzu bari mu zo mu ce create, okay? Za mu zo mu sa create sabon trigger. Za mu zo mu ce create, bari mu zo mu ce trigger, okay? Create trigger kamar yadda kuke gani. I'm sorry, create trigger, okay? Muka saka kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu zo mu bashi suna shi kuma, for example,